Na sake faɗa, na sake jaddadawa, Bello Turji wane ne? Musulmi ne. Duka ɗan ta'addan nan wane ne? Musulmi ne. Su Boko Haram nan duka musulmi ne, ɗan uwanku. Ya kamata ku ku je ku magance matsalanku ko da kanku, amma mu muka magance matsalan ma da aka kirkiro mana daga wurinku. Shine ku da cewa ba a mana adalci ba. Kuma ka yi magana kashe wai kun yi.
To, wannan magana da ka faɗa gaskiya ne. Gashi nan kusa da kai akwai Ahmadu Ƙofa, shine shugaban 'yan ta'adda na West Africa. Sunansa Ahmadu Ƙofa, ko kuma waɗanda za ku ji Musulmi da Kiristoci, ku yi search a wayar ku, za ku ga ya fito muku. Wannan wani kasurgumin ɗan ta'adda ne, shine na West Africa. A kusa da kai akwai Gumi. Gumi Bafulatani ne. Kwanan nan ije aikin hajji aka koro shi domin ɗan ta'adda ne. Shine ibewa wani yaro ɗan Najeriya, Abdullatif ike kowa? Na mance ko Abdulhamid, akwai dai Abdu a maganar. Ya ba shi bom ya kunzugu da shi a hanyar Yaman. Iyayensa sun tura shi karatu Amerika. Gumi idawo da shi, itura shi Yaman. Ya je can aka koya masa ta'addanci, aka yi training ɗinsa. Ƙaƙa zai saka bam ya hau jirgin da zai je Amerika ya kashe waɗanda ba su ji ba ba su ga ba. A jirgin nan ba ƙabilun da babu, ba addinan da babu. Gumi da aka kama yaron Abdullatif, da aka kama yaron aka karɓi wayar yaron, ƙarshen waya da i magana shine Gumi. Wataƙila ban kwana imar domin daga nan zai mutu. Gashi nan kusa da kai ba Fulatani ne. Shi kansa Ahmadu Ƙofa ba Fulatani ne. Ga ɗan ta'adda nan Azazzagi, wanda gwamnatin Najeriya ma bai yarda da ita ba, wanda tare kuke da Azazzagi ɗin kuke yaudarar Kiristoci, ike zuwa coci-coci yake cewa Kiristoci ‘yan uwansa ne, wanda kuma mun san ƙarya ne. Akwai tunani da yaudara da ake so a yi wa Kiristoci saboda za a kafa ƙasar ɗan Fodiyo, shine Mahdi a gurin Shi'a a Iran. Za a kafa daular Musulunci a Najeriya kamar yadda Iran take. Mun sani Azazzagi Iran ike wa aiki, ita take biyan sa albashi. Mun ga irin ta'addancin da Azazzagi an kashe mutane ba adadi. Azazzagi ba Fulatani ne. Ga Sa'adu Sarkin Fulanin Sakkwata nan, shine shugaban ƙungiyar Nasarar Islam. Su suka ƙirƙiro Boko Haram da Mai Tatsine, kuma shi ike jagorancin ta'addancin da ake a yanzu, abinda Fulani suke, su kashe Musulmi, su kashe Kirista. Ko ba haka bane? Ko ba haka bane? Ha? Duk wani ɗan ta'adda da sunan addinin Musulunci a Afirka gaba ɗaya ku ne Fulani. Dan ubanka, yaushe ma ka shiga Kiristancin? Ha? Bishan Buba Lamido yana cikin 'yan ta'adda wanda da shi aka haɗa baki aka je aka samu Hausawa Kiristoci suna biki a jihar Kaduna a wani local government. Aka afkawa yarinya Bahaushiya Kirista da ita da mijinta. Aka kashe mijin, aka kashe ta, aka kashe mutum uku a danginta. Aka ebi mutum 41 aka yi jeji da su. Wannan fasto ɗin Bafulatani ya haɗa baki da Bishan Buba Lamido. Aka ebo kuma Fulani ‘yan uwanku suka yi garkuwa da su don ubanka. Baka da labari don uwarka? Ai na ji Yakubu yana cewa ka san da zamana, kace eh ka san da zamana. Na'am, dole ka san da zamana. Kai ba Kirista bane don ubanka, kai mai bin addinin Fodiyanci ne. Ga ƙasa nan da kai, ‘Yan Rufa'i, wanda kowa san ‘Yan Rufa'i shi i ɗaura gindin wannan ta'addancin. Ɗan ta'adda ne ‘Yan Rufa'i, kowa ya sani. Ga Atiku Abubakar nan, wanda duk wani makamai Da wata kariya da ake bai Fulani 'yan ta'adda. Atiku Abubakar yana basu, ya fito ɓaro-ɓaro yana basu kariya. Ga Rabi'u Musa Kwankwaso nan wanda ya fito ice ana cutar Fulani, ana ɓata Fulani suna da irin zubar da jinin da suke don ubanka. Ga ɗan ta'adda nan Manja Almustapha wanda ya fito ice Fulani a Kaduna ana cutarsa, ana kashe musu shanu, ana korarsu, kuma iyayensu ne suka kafa garin. Daga ƙarshe ga ɗan ta'adda nan Shetan of Sokoto wanda ya fito kwanan nan ya ce mu 'yan social media, ya kiran mu da 'yan ta'adda. Kai, dan ubanka ɗan Fulani, ba Kiristanci kake ba, kuna yaudara ne don kuma mai coci-coci. Irin ku, irin su Azman, irin su Muhammad Muhammad, ka gane ko, irin su Salaman Dalon, duka 'yan iska. Mission ɗinku ku haɗa faɗa tsakanin Musulmi da Kiristoci, irin su no, Code Nodana, ku haɗa faɗa Musulmi da Kiristoci. To mu Musulmi Hausawa, ɗan uwanmu Kiristoci ba dai mu faɗa ba. Allah ya tsine uwarka in ka ƙara magana da harshen Hausa. Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo. Ba kana alfahari kana kai jikan ɗan Fodiyo bane dan ubanka? In kai Kirista ne, me kai ka alfaharin cewar kai jikan ɗan Fodiyo ne dan ubanka? Da ka faɗa min ɗan iska, shegu masu ci da sunan addini. Mitsiyata, kana a wannan mata tana zage-zage, me kuke so na yi? Ku tafa musu waɗannan shegun, tunda ku tsoro ya hana ku, ba za ku iya tunkarar shegu ba, kuna tsoro kar su kashe ku. Ni a shirye nake na mutu. Ba na tsoron waɗannan shegun masu ci da sunan addini. Ƙarya kake, bakin ku ɗaya. Me ilaƙar ka da ‘yan Rufa'i? Me ilaƙar ka da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto? Duk shekara sai kun je kabarin ɗan Fodiyo. Duk shekara sai kun je kabarin ɗan Fodiyo kun yi bauta. Yadda kuke ganin girman kabarin ɗan Fodiyo, ba kwa ganin girman Jerusalem haka dan uwarka. Kai ba da Kirista ba ne, kai ba Fulatani ne, addinin ku Fulatanci, ƙara mutane ku a Fulatance. Ko kuma Kiristoci sha ku buɗe ido. Wallahi yanda Fulani suka yi mana, suka yaudare mu shekaru 200, suka raba mu da ƴan uwanmu, idan kuka yi wasa waɗannan ƴan iskan suka shiga cikin coci ɗinku, wallahi za su rarraba kanku. Za kuma a zo aika kashe ku a coci coci da masallatai. A coci coci yanda ake kashe mu a masallatai, haka suke yanzu. Za a ɗauki musulmi, mace musulma, a kai ta masallaci a yi mata faɗe, kuma suna ƙaryar musulunci. Dan uban ku, kun san musulunci? Ba za ku haɗa mu faɗa fa Kiristoci. Musulmunku irin su Ibrahim Kaduna su suke cewa Najeriya ta musulmi ce, suke ce kar mu ci abincin Kiristoci. Ci za mu yi, mu ci mu da dam, mu sha ruwa mu tatil, mu wasa mu dariya. Ana Christmas mu je mu musu murna, in ana sallah su zo su yi mana murna. Don ubanka, baka isa ka raba mu ba, sai dai ku zagi juna. Ku kuma Musulmi ku buɗe idon ku, duk inda kuka ji irin wannan 'yan iskan sun fito suna zagin Musulmi, kar ku ce komai, kar ku tanka, ku bani da shegu, domin ni na san sirrin tsinannu. Ai na faɗa muku, na faɗa muku ce za ku ga Kiristoci sun fito suna zagin Musulmi, za ku ga Musulmi sun fito suna zagin Kiristoci, kuma duk Fulani ne. Wanda suke zagin Kiristocin Fulani ne, wanda suke zagin Musulmin Fulani ne. Har ma idan aka ce tsatsarkan malami kamar Dr. Nuru Khalid ya fito ice da Musulmi da Kirista a zauna lafiya, fitowa kuka yi ɓaro-ɓaro kuna attacking ɗinsa, kuna cewa ya fito ya faɗi gaskiya in Kiristanci zai shiga. To mu Kiristoci ɗan uwanmu ne, abokanan zamanmu ne, ku ne mikiyanmu, ku ne mikiyanmu. Mu addinin Kiristanci a musulunce, duk wanda ya ci mutuncin addinin Kirista to ba cikakken tsarkakakken musulmi ba ne. Yawwa, ka sani mu addinin Kiristanci Allah ya ce mu yadda da shi, kuma mun yadda da shi. Shegu tsinannu, duk tsiyar da kake, Buhari shine shugaban ƙasa ba Fulatani na ƙarshe. Buhari shine shugaban ƙasa ba Fulatani na ƙarshe. Kiristoci, ku daina auren Kiristoci Fulani. Kiristoci, duk wanda ya auri Kirista ba Fulatana, sake ta, ku sake ta. Musulmi muna nan muna sakin tsinannu. Dan ta'adda, fasiki, mazinaci, tsinannen albarka, jikan ɗan Fodiyo, shegu tsinannu. Allah ya tsine muku Fulani, daga musulmin ku har Kiristocin ku, shegu yan haɗa faɗa. Ku kuma Musulmi da Kiristoci ku shiga hankalinku kuma haɗa kanmu. Wannan duk in sun fito a cikin su nan, ko ɗaya kar mu zaɓa. Kar mu zaɓa, kuma tashi daga bacci. Na gode.